Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu. Har ila yau za mu ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jemon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 9. Hubbi, ina ganin a nema Mahmud wata school a waje, ta katse shirun. Kallon ta yayi kaɗan ya ci gaba da direbin kamar ba zai yi magana ba. Zuwa can ya ce, "Yau da kanki kike ambatan hakan, bancin ƙin hakan yin hakan a baya? Wannan ma na dole ne, me ke faruwa haske na?" Nothing, but ba na son zamansa tare da Rumasa'u saboda na hango tsanarta a idonsa. Ina tsoron haukansa ta motsa ya halaka baiwar Allah, don ka san ba tsoro na yake ji ba. To gara ya bar ƙasar har zuwa lokacin da komai zai daidaita. No, ki daina raya bad things irin haka akan Mahmud. Kawai ki ta addu'a, insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairin. Allah ya sa hakan, amin. Amma haƙiƙa Mahmud ba zai tafi ko ina ba, domin ina son gina rayuwarsa fiye da na Hamid. Insha Allah da ya kammala sabis zan danƙa masa shugabancin kamfani. Ina ga in ya ga nauyin wasu ya hau kansa zai nutsu, tunda faɗa da nasiha sun gaza masa komai. Bana bayan ka akan wannan ƙudurin, amma in ka dage a kai sai na ce Allah ya taimaka. Amin, domin na sanar masa, kuma insha Allah wannan sanadin zai samar da nutsuwarsa. Tunda ya nace yana son kammala karatunsa, na tabbata burin yin aiki ne a ransa. To, ta faɗa a taƙaice, ganin ta ɗauke wuta ya soma lalubo labarai masu sanya nishaɗi yana bata. Tun tana sharewa har ta saki suka ci gaba da hira cike da farin ciki. Da dare bayan isha'i suka koma asibitin, Alhaji Ahmad yana tare da su. Sai ƙarfe 11 ya baro su, ya dawo gida wanda har lokacin Mahmud bai dawo ba. Samun kansa ya da kasa kwanciya, ya dawo bakin balcony ya tsaya yana tsimayen dawowar nasa. Zuwa can ya lalubi lambar Hafiz, suka soma tattaunawa akan cigaban da masana'antar shi ke kan samu. Ƙarfe 1 dare daidai ya shigo ta ƙaramin gate ba tare da motarsa ba, bayan kulle ƙofar ya nufo cikin takamar gaskiya. Haka yake tafiya cikin sanda sai da ya zo dab da ƙofar part ɗinsu Alhaji Ahmad ya yi gyaran murya. Aikan wani zabura da ya yi wuntsila ya faɗi tim ya ƙwalla ihu jikinsa na rawa faɗi yake, "Na tuba Iblis, wallahi ban ƙara yin dare. Wayyo jama'a, a kawo ɗauki, na yi gamo da shaiɗanun aljannu Iblisai." Duk yadda Alhaji Ahmad ya so gintse dariya kasawa ya yi. Jiyo dariyarsa Mahmud ya yi tsit tare da tashi da sauri ya isa wurinsa ya rungume shi. "Don Allah Daddy, min addu'a, karanto min suratul Jin da Rahman har ma da Baƙara duk haɗa gudun kada su shige ni. Na haukace, don an ce haukan namiji bai da kyau, ya fi na mata muni." Dariya sosai Daddy ke yi, mai gadi na taya shi domin ihun Mahmud ya taso sa. "Kai natsu, ba na son shirmen banza na wani gamo da ba wani gamo da kai." "To Daddy, na nutsu, soma karatun, na soma jin kaina na yamutsa." Kallon mai gadi Alhaji Ahmad ya cike da fushi ya nuna sa. Malam Ayuba, kada ka sake bar min gida a buɗe, duk inda ƙarfe 11 zuwa 12 ya yi ka kulle ƙofofi duka. Kai a kullum nake buƙatar sabunta kulle don duk wanda zai shigo sai ya nemi izini, sannan ban da bawa shashasha abokan Mahmud damar shigowa, da fatan ka fahimce ni. Yi Alhaji, daman yallaɓai Mahmud ne yake min faɗan bai son ina kulle masa ƙofa, shi yasa nake barin ƙaramin a buɗe, in ya shigo sai ya kulle.
Daga yau na soke barin ƙofar a buɗe, kuma duk wanda ya wuce 11 a waje, ko da kuwa ni da kai na ne, kada a buɗe min. An gama Alhaji, insha Allah hakan za a yi, Allah dai ya ƙara girma. Amin. Yi tafiyarka Malam Ayuba, mu kwana lafiya. To Alhaji, kai kuma wuce ka kwanta. Tsoro nake ji Daddy, ka bar ni na kwana a ɗakin Mommy. Kai, ba na son shirme, wuce ka tafi ka kwanta ko in saɓa maka. Allah ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Ikon Allah, ashe kai ɗin ba jarumi ba ne? Ai dama Daddy, ni da mace bambancin suna ne kawai ke tsakaninmu. Harara Daddyn ya watsa masa, amma cikin ransa dariya ce ke cinsa. Please ka taimake ni na kwana tare da kai na yau kaɗai, kafin gari ya waye a yi min ruƙiyya, don na tabbata ban rasa tsarabar aljanu a tare da ni. Oh ni Ahmadu, na gama ganin abin da ya ishe ni yau. Kaga illar da shaye-shaye ke janyowa kenan, mai da ƙaramin abu babba, mutum ya riƙa yin ɗabi'a tamkar na mahaukata. Yanzu wannan abin kunyar da kake yi me ye amfaninsa? Ka koma sakaran ƙarfi da yaji. Ko a jikinsa sai ma ƙara shigewa Alhaji yake yi, yana cewa, wallahi kam Daddy, lamarin sai an haɗa da saukan Alkur'ani, dan jin jikina nake yi a sake kamar ana zare min ɓargo cikin ƙashina. Kai dalla shige mu je, ban son haukan banza. Da sauri ya wuce Daddy ya shige falon yana dariya. Thank you Dad, ya ambata kamar mara hankali. Shiga ka yi wanka ka zo mu je inda ka je ko yau ka yo uban daren nan. Ai wannan simple explanation ne Daddy. Just club na leƙa, amma wallahi ban yi komai na ɗaukan zunubi ba, don ko sigari ban sha ba. Yana gama faɗa ya shige bedroom da sauri. Girgiza kai Alhaji Ahmad ya miƙe zuwa bedroom ɗin Hajiya Aminatu ya kulle. Jallabiyar jikinsa ya cire ya haye gado cike da tarin gajiya, ba jimawa bacci ya gaba da shi. Washe gari misalin ƙarfe 7:30 na safe, Alhaji ya fito riƙe da basket shaƙe da kulolin abinci wanda ya girka da kansa domin ya iya girki. Masu ban sha'awa ga ɗanɗano tamkar wanda ya ziyarci catering school. Yana ajiye kayan a backseat ya tsinkayi sallama a gefensa. Zuwa ya ganin Muhsin ne sai ya miƙa masa hannu yana cewa, kai ne tafi a bazata Malam Muhsin? Ya Alhaji, dama na kawo maka ɗan uwana Abid ne bisa alƙawarin da na yi maka a kwanaki. Ayya! Ina ganin mu bar zancen tunda ka tabbatar ba shi ya aikata ba. A'a Alhaji, duk da na aminta da ba shi ya aikata ba, amma ina da alamar tambaya a kansa saboda yana tarayya da abokanan banza. Ina son ka tuhume sa cikin siyasa, wataƙila ba zai rasa sanin wanda ya aikata ba cikin abokansa. Tam, shi kenan. Asibiti za ni anjima, mu haɗu a ofis. To shi kenan. Mu ma bari mu bi ka mu ga ya jikin nata, don jiya da na je ɗaukar Ummu ban samu na shiga ba. Ok, ku je mu je. Yana gaba suna biye da shi. Duk tambayoyin da Abid ke jera Muhsin akan dalilin da ya sa ya ɗauko sa zuwa gida Alhaji Ahmad bai samu amsa ba, har ya gaji ya kame bakinsa cike da takaicin share sa da yayi. Suna isa asibitin Muhsin ya fito da sauri ya amshi kwandon hannun Alhaji Ahmad suka jera zuwa ciki, yayin da Abid ya gyara zama cikin mota ya raka su da ido har suka ɓace wa ganinsa. Tsaki ya ja ya fito ya jingina da mota yana mai ƙara zaman baƙin gilashin idonsa tare da ƙarewa nurse nurse da ke kai kawo a harabar wurin kallo. Tana zaune gefen gado cikin riga 'yar kanti, sumarta a buɗe mai laushi wanda ya sha wanki ya yi fes, tsayinsa ya sauko har gadon bayanta. Iskan fanka na kaɗa shi sai rufe mata fuska yake yi. Hajiya Aminatu na gyara mata, wacce ke zaune saman kujerar roba, tana ba ta tea kamar tana shan magani. Haka take amsa cikin yamutsin fuska. Da sallama suka shigo, kafin Hajiya Aminatu ta amsa Alhaji ya taho da hanzari ya kama hannun Rumaisa cikin zubawa Hajiya ido ya kasa furta kalma. Hubbi, barka da zuwa, ta ambata cikin murmushi. Ajiyar zuciya sauke ya amsa da barkan mu dear, ya ƙoƙari? Alhamdulillah. Masha Allah, a gaskiya ba dan na same ku tare ba, ba zan ce ita ba ce. Kai Daddyn Hamid, canjawa ta yi ko me? Ke kanki na san kin sha mamaki sadda kika ga mai mata wanka, balle kuma ni. Gaskiya ne Hubbi, ɗiyata ta canja. Cikakken kamanninta ya soma bayyana. Kafin mu koma gida na yi mata wanka mai kama da canjin fata ta dawo tamkar fure. Dariya suka sanya shi da Muhsin.
Ya kuma ambatar, sannu ke dai Aminatu, Allah biya ki da gidan aljanna. Amin ya Rabbi. Ina kwana, anti? Lafiya lau Malam Muhsin, ya hajiyar taku? Lafiya lau, alhamdulillah. Mun gode fa, Allah ya bar zumunci. Amin. Ina ka baro Oga Abid? Tare muke, yana waje. Au, wato ba zai shigo ganin jikin ɗiyar tawa ba? Bari in kirawo sa. Muhsin ya na fita Alhaji Ahmad ya dubi Rumasa'u wacce ke tura kek tana motsa kai, alamun daɗinsa na ratsa ta. Good morning, my baby. Good morning, ta maimaita cikin ware ido. Morning, baby, how are you feeling? Motsa baki ta soma a ƙoƙarinta na son maimaita maganarsa, amma ta kasa. Daughter, cewa zaki alhamdulillah, Hajiya Aminatu ta furta cikin share mata gefen baki da tissue inda kek ɗin ya zuba. Alhamdulillah, ta furta da sauri. Masha Allah, Allah ya baki lafiya. Shiru ta yi tare da tsirawa gefen damar ta ido, zuwa can suka tsinkayi muryarta ta amsa da amin. Idanu suka ware cike da mamaki, sai ta miƙo Hajiya Aminatu hannu cikin taɓe baki irin na shagwaɓa. Mama na, na'am me sa, me kike so? Nuna robar faro ta cikin yarfe hannu. Ruwan ta bata, tana gama sha ta kwanta tare da juya musu baya. Bargo Hajiya Aminatu ta rufa mata. Ta juyo ta fuskanci mijinta wanda ya kasa rufe baki don mamaki. Shi gani yake ta sami lafiya, wataƙila ma har tunaninta ya dawo. Daren jiya da ta farka na yi ƙoƙarin mata hira har ta soma fahimta, da alama tana da kaifin basirar gane lamurra. Ba za ta yi wuyar fahimtar zantuka ba. Ina ganin idan muna yi mata hira dole mu riƙa sirka mata da Turanci tare da Fulatanci saboda ta iya su cikin lokaci. In muna yi ta riƙa ganewa. Eh, hakan ya yi dear. Sannan da zarar an sallame ta, lesson teacher zai ci gaba da koya mata karatun boko da na addini. Kin ga lafiya na samuwa gare ta, ilimi na shigar ta. Dan ina son ta sami ilimi mai yawa kafin ta dawo tunaninta. Allah ya cika mana wannan burin Hubbi. Amin Hubbi. Amin matar Ahmadu. Murmushi ta yi kaɗan. Mama na, ta ambata cikin nuna Alhaji Ahmad. Daddy sunansa. Daddy ne sunansa, shine babanki, ni kuma mommy. Sannan akwai 'yan uwanki biyu, Yaya Mahmud da Yaya Hamid. Duk gidanmu ɗaya, tare muke zaune. Ki girmama su kamar yadda kike mana. Ban da tsiwa, duk da na san baki iya shi ba yanzu. Sake juya baya ta ba tare da ta ce ƙala ba. Ina jin bata fahimci bayananki ba dear. Wataƙila, amma na sa a zaune za ta riƙa ganewa. Dabara ta kenan na son yi mata magana mai tsayi. Na gane, barci dai nake ji kuma ina son wani ihu, ina jin wani ihu a cikin kaina, sannan ina son yin kuka kuma ban son in yi kada ran mama na ya ɓaci, shine zan yi barci kawai. Shiru suka yi tare da sake shiga mamakin lamarin jin yadda ta yi magana mai tsayi. Sallamar su Muhsin ya katse shirin. Habib ya durƙuso ya rusuna, "Anti, ina kwana, ya mai jikin?" Mama na lafiyar ta lau, kafin Hajiya Aminatu ta amsa ta riga ta. Duk idanu suka zuba bayanta yayin da Abid ya kafe long hair ɗinta da kallo cikin wani yanayi. Hakanan kawai yake son ganin fuskanta don zuciyarsa na bashi mai kyau ce kamar yadda brush ɗinta ya nuna. Daughter, dama ai lafiya ta lau, ke ce baki da lafiya suka zo gaishe ki, tunda idon ki biyu tashi ku gaisa. Ina fa bacci ne mama na. Bakina ne yake magana kuma na hana sa, amma sai da yayi. Dariya Abid ya fashe da shi, ta ko zabura ta tashi zaune tana ƙiƙƙifta ido. Wow, ya ambata cikin clip nasa. Harara Muhsin ya zabga masa, sai ya gintsa fuska tare da matsawa gabanta zai kama hannunta, ta janye cikin jifarsa da kallon tsoro. Baby, kina da kyau, ni kuma ina son abu mai kyau. Mai kyau? Yes, baby. Kau da kai ta yi bata koma magana ba, tamkar da gayya take ta ware manyan idanuwanta, ga su farare sal irin na mahaifiyarta sal. Ko da yake komai na Rumasa'u na mamanta ce, ga wanda ya san su, duk kuwa da tarin dauɗan maman bai ɓoye kamanninsu da juna ba. Sunana Uncle Abid, kefa ya ambata cikin riƙo hannunta. Manyan idanunta ta zuba masa, ya lumshe nasa cike da murmushi, ya juya suka haɗa ido da Hajiya Aminatu. Sai ja da baya baya yana sosa ƙeya ya fice da sauri cike da kunya. Muhsin ya matso kusa da Alhaji Ahmad ya yi ƙasa da murya yana satin kallon Rumasa'u ta gefen ido domin shi ma ta tafi da imaninsa. Bai taɓa zaton ɗiyar mahaukaciya haka take da kyawu ba sai yau. Alhaji, ɗan taho mu je, na san tun da yanzu ya Ya saki ransa, za mu iya samun bayanan komai cikin sauƙi. Sannan dan Allah ku yi haƙuri da shirmen da ya yi yanzu. Wallahi haka yake, yana son abu mai kyau, shi yasa rayuwarsa baki ɗaya ya ta'allaka ta ga kyawawan mata. Kada ka damu Muhsin, mun fahimce ka. Dear, bari in gansu, yanzu zan dawo. My baby, ki ci abinci kafin ki barcin. Alhaji ya ƙarasa zancen cikin kallon Rumasa'u. Motsa kai ta yi alamar amsawa. Suna fita ta dubi Hajiya Aminatu. Mama na, zan ci abincin Daddy. To daughter, sauko mu zauna saman wancan dardumar, sai mu ci a plate ɗaya, ya fi lada. Saukowa ta yi ta nufi kan dardumar ta zauna, ta lanƙwashe legs ɗinta tare da tallafe cheek da hannunta. Oya, cire tagumin daughter, ki bismillah kafin ki soma cin abinci. Mama na, meye shi bismillah? Basmala Hajiya Aminatu ta yi, take ko ta maimaita, suka soma cin rice miyar ganye wanda kayan ciki ya wadaci miyar. Yadda take ci hannu baka hannu ƙwarya ya mugun taɓa zuciyar Hajiya Aminatu, domin ƙarara ya bayyana da wuya a tsawon rayuwarta ta taɓa cin abinci irinsa. Mama na, wannan da daɗi, ta nuna nama cikin nishaɗi. Ki nutsu daughter, ban son irin cin abincin da kike yi na yara. Tsam tai tana kallon fuskar Hajiya, sai ta yi na rai da rai da ido. Mama na, kin ji haushi na ko? A'a Rumasa'u, uwa ta gari ba ta taɓa fushi da ɗiyarta, sai dai ina son ki nutsu yayin cin abinci, ki daina ɗabi'un yara ƙanana. To mama na, na nutsu na kuma daina, ta furta cike da yarinta, sannan ta cigaba da cin abincin yadda take yi da sauri da sauri. Very good, smart girl, Hajiya ta ambata cikin share ƙwallon da ya taru a ƙomin idonta. Mama na, waye wancan mutumin? Yayanki ne shi ma? Hajiya ta amsa mata da hakan. Mama na, waye wancan mutumin? Yayanki ne shi ma? Hajiya ta amsa mata da hakan ba tare da ta fahimci wanda take nufi ba. Rumasa'u mai yayan ƙatutun ta furta cikin ƙyalƙyalewa da dariya. Girgiza kai Hajiya ta yi cike da tausayin rayuwar Rumasa'u na kuma ninkuwa a ruhinta. Mama na, nan zafi, ta furta cikin nuna gefen cikinta kafin Hajiya Aminatu ta ankara ta soma ƙwara amai ta baki ta hanci. Nurse biyu suka shigo da gudu don joka karan amai. Ta galabaita sosai, sai kuka take yi tana dafe cikinta. Bayan an gyara mata jiki sai kuma ta soma rawar sanyi. Zazzaɓi ya rufe ta, drip suka ɗaura mata tare da zuba allurori a ciki. Take bacci ya ɗauke ta, nurse suka fice tare da yi mata fatan samun sauƙi. A gaba Hajiya Aminatu ta sanya ta tana sharar hawaye. A haka Alhaji Ahmad ya same ta ya miƙar da ita tsaye, ta faɗa jikinsa cikin kuka take faɗin. Wallahi Daddyn Hamid, ba dan haɗarin da doctor ya ce da shi ba wurin fidda cikin nan, tabbas da raba ta da shi zan yi, tunda ba a hura masa numfashi ba. A'a Aminatu, a bi komai a sannu, insha Allahu mafita zai samu, amma ban da zancen fidda ciki, dan ba mu san me Allah ya ɓoye ciki ba. Tunda kika ga duk uban wahalar da ta sha bai zube ba. Shiru ta yi, hannunta saman shoulder nasa riƙe ta yayi, suka ƙarasa saman dardumar suka zauna. Fita na mun yi magana da Abid, ya tabbatar min da ba shi ya aikata ba kamar yadda ɗan uwansa Muhsin ya sanar min. Hakan bai sa ni komai a kai ba, baki gansa ba har da kuka sai duk bani tausayi. To Allah ya saka mata ya bi mata haƙƙinta. Amin, taho mu je gida tunda ta sami bacci. Na san Umma na saman hanya don Hafiz ya kira ni cewa zai kawo ta. In haka ne to mu jira isowar Umman tukunna. Shikenan, haɗa min tea. An gama yallaɓai. Murmushi ya yi tare da fiddo wayarsa ya kira Hamid video call. Daddy, barka da warhaka. Barkan mu Hamid. Hamidu. Ɓata rai yayi kaɗan Hajiya Aminatu ta sanya dariya. Yauwa mommy na, gyara wa Daddy sunan. Hamid ne hubby. Yes mommy na. Hamid nake ba Hamidu ba. To Hamid, ya kake da patients? All alhamdulillah Daddy. Masha Allah, Allah ya ci gaba da taimako. Amin. Mommy na, ya jikin yarinyar? Rumasa'u na samun sauƙi sosai. Sai ka dawo sai ka zamo her doctor kafin ka koma. Ɓata rai yayi bai ce komai ba. Aminin mommy, ko kai ma baka son zaman ta tare da mu? Ina so mommy. To me yasa ka canja daga yin alfarmar da na nema?
Zan zamo yadda kika buƙata, Mommy. Uhum, na san waye amini na tunda baka amsa daga farko ba, na san baka yi na'am da zancen ba. To ka sha kuruminka, doctors har biyu suka yi alƙawarin kula da ita kyauta. Dama tsokanar ka nake yi in ji na bakinka. Kai Mommy, Allah zan yi fa. To godiya nake. Likita bokan Turai. Murmushi ya yi cike da annushuwa, haka suka ci gaba da hira kaɗan kaɗan Daddy ke tsoma baki. Da gaske nan da sati 2 za ka dawo, ka tabbata? Eh, ina nan tafi insha Allah. Allah yarda, amin Mommy. Na jima ban sami brother ba. Ko lafiya? Lafiyar salau, baƙin halinsa ne ya motsa ya cire sim ɗin da za ta same sa a ciki. Brother ho. Yana nan dai bai canja ba. Ai sai ka dawo ma za ka ga ya fiye yadda ka bar shi. Hasbunallahu. Mommy, ku taimaka please, bana jin daɗin ganinsa cikin wannan rayuwar. Ka ci gaba da tanya mu addu'a kawai Hamid, amma lamarin Muhammad sai godiyar Allah. Zan ƙara akan wanda nake insha Allah, ya amsa cikin rawar murya saboda ganin hawaye yana fita daga idanun Hajiya Aminatu. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.